Ta ga lamba 1 mai ankon ne ta uku.
Banda aljanna Grenadier mai lamba 3.
Daga can baya dan Allah.
To, sunana Imam A. Sale, guda daga cikin masu gabatar da shirye-shirye a wannan kafa ta Arewa Rediyo akan mita 93.1.
So me ya kawo mu nan wurin?
To, wannan gagarumin biki ne mai taken Dandalin Arewa da ita wannan kafa ta Arewa Rediyo take shiryawa kuma take gudanarwa a wannan rana. Tun kusan makonni 2 da suka gabata, waɗanda ke sauraron kafafen yaɗa labarai musamman a wannan jiha tamu ta Kano suke samun sanarwar cewa za a gudanar da wannan taro, inda aka shirya gudanar da gasa daban-daban wadda ake sa ran wayanda suka halarci wannan gasa za su samu nasara. To kuma an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To a yau ranar ba ta yi ƙarya ba, haka kuma uwar ɗiyar ba ta ji kunya ba, domin an zo yanzu haka maganar da nake da kai, idan ka juya baya, wannan taro ake gudanarwa, kuma akwai mutane da yawa waɗanda suka samu nasarar cin kyautuka daban-daban. Akwai wanda suka samu nasarar cin baburin adaidaita sahu. Wanda ya ci baburin adaidaita sahu, abin da zai baka mamaki da tausayi shine abin da yake faɗa, tiket ɗin da ake siyarwa, tikitin shiga ₦500 ne, amma lokacin da zai siyi wannan tiket ₦200 ce da shi, cika masa aka yi ya siyi wannan tikiti. To kaga yanzu maganar da ake, ya ci babur na ₦750,000, alhalin ba shi da kuɗin siyan tikiti. To kaga wannan yana nuna irin halin da mutane suke ciki. Sannan kuma wannan ya tabbatar da cikar burin Arewa Rediyo na tallafawa waɗanda suke marasa ƙarfi. Sannan baya ga wannan baburi na adaidaita sahu, akwai wanda aka tallafawa da kamar injinan ɗinki, kekunan ɗinki, akwai wanda aka tallafawa da injinan markaɗe har ila yau da sauransu. To wannan ba wai kawai domin cikar Arewa shekaru 2 ba ne tana haɗa shirye-shiryenta. An yi wannan biki ne domin cikar Arewa shekaru 2 tana haɗa shirye-shiryen nata da kuma ƙoƙarin Arewa Rediyo na tallafawa marasa ƙarfi a cikin al'umma, waɗanda tabbatar da wannan ba da taimako zai sa su masu dogara da kansu.
Sunana Muhammad Sani.
So me dalilin zuwan ka nan wurin?
Dalilin zuwa wannan wuri shine saboda nishaɗi da gidan rediyon Arewa take faɗakarwa da kuma taimako da ya kamata ya kan talakawa.
Saboda especially ma kyaututtukan nan ta yi da sai mai rabo ne zai samu, waɗanda mun gani da idanmu akwai wanda suka ma a daidai sahu, akwai waɗanda suka samu kekunan ɗinki da na ban ruwa, especially ga kuma manoma ne masu samu yawanci. Kaga gidan Arewa 24, rediyon Arewa 24, mita 93.1 ko? To gaskiya ta na ji daɗin wani abu, kuma ta ba da gudunmawa sosai akan talakawa. Kuma gaskiya mun ji daɗin zuwan ta nan wurin, sakamakon waɗanda ba san ta ma za ta ƙara sanayya. Yanzu misali akwai waɗanda ban sani ba, na ji ana faɗa su ban san ma gidan rediyon ba, sai zuwan ta nan ne za suka santa. Kaga alhamdulillah ko? Kuma muna mata fatan alkhairi wannan gidan rediyo na Arewa 24, Allah ya mata jagora, Allah kuma ya dafa duk abin ki, Allah ya kare ta. Masha Allah.
Barkanmu da warhaka. Kamar yadda kake gani, ni ne Abdulmumin Abubakar Tsanyawa a wannan tasha ta Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Kuma kamar yadda kake gani da yanzu muna wannan biki na Dandalin Arewa, wanda ɓangare ne na murnar bikin cikar ta shekara 2 da fara watsa shirye-shirye akan wannan zango na mita 93.1 a zangon FM. Alal hakika dandali ne da aka fito da shi domin tallafawa mutane don su zama masu dogaro da kai, sannan kuma da taimakawa waɗanda suke masu buƙata ta musamman daga cikinmu. Na san kaga babura masu kafa biyu da kuma masu kafa uku, sannan kuma da kekunan ɗinki, baya ga kujeru na tura su masu buƙata ta musamman, sannan kuma da mahaya doki da aka ware kyaututtuka na kuɗaɗe daban-daban lakadan, wanda aka fara tun daga naira 100,000, 50,000, 30,000 30,000. Kuma wannan rukuni daban-daban aka raba waɗannan kyautuka ga mutane da dama wanda suka samu. Kuma kamar da ka gani, gasa ce aka shirya, babu wani kulumbeto ko kuma a zaɓi wani daga ciki. An yi ne gaban mutane, wanda Allah ya bawa nasara za a ɗauki wannan abu a bashi. Kuma kamar da ake gani, mun ga mutane masoya daga cikin wannan gari da ma sauran maƙotan jihohi, wanda ba za mu iya cewa da su komai ba, sai dai mu ce da su gaskiya san barka ko mun gode, mun gode. Sannan fatanmu shine su ci gaba da kasancewa da tasha 'yar yayi, tashar Hausa Zalla da ke kawo shirye-shiryenta a cikin awanni 24 ba tare da gaggautawa ba a cikin harshe na Hausa. To madalla, ni ma ina godiya sosai.
Sa'idu Dogo, Sa'idu Dogo Suya Squad, Kwana Hudu Bosto.
So me ya kawo mu nan wurin yau?
Abin da ya kawo ni nan saboda nishaɗantarwa da bukatun wannan harkokin Arewa Rediyo da ban sha'awa da nuna abubuwan da gargajiya da kayan gargajiya da nuna nishaɗi. Saboda haka shine na kama hanya na biyo nan tun daga can na kama nan ce bari zo nan Arewa Rediyo domin nishaɗantar tufatar saboda mu ga abubuwan da ake yi. Alhamdulillah, domin mu tun da muke ba mu taɓa ganin gidan rediyo zai kawo ci gaba irin wannan lokacin ba. Mu dai ba mu taɓa gani ba. Saboda haka gashi mun ɗumbin jama'a da komai da duwai da kayan gargajiya da na kokowa da menene da nishaɗarwa da komai da komai, ga yana ana sayan tiket. Mai keken ɗinki yana samu, mai keken ɗinki yana samu, mai babura, mai keke, mai adaidaita sahu. Gabana aka ba da naira 200, aka cika masa 300, ga ya tafi da naira 700,000. Kaga wannan muna farin ciki akan wannan abin da yi. Saboda haka ga mutane kowa suna nishaɗarwa, muna tsarka. Saboda haka ni ma ga ina baje haja ta, ina faka ciniki, cinikin da nake yi mai kyau, ina ciniki mai kyau. Na kawo nama na tun daga Kwana Hudu Bosto. Ni ne Sa'idu Suya Squad, Kwana Hudu Bosto. Saboda haka na kawo nama na nan, gashi na sayar, alhamdulillah. Jama'a suna farin ciki, kowa yana nishaɗi, muna dariya, muna wasa dariya. Ga jama'a, ga wasan dambe mun gani, kokowa, shaɗi, tauri, babu abin da mu gani ba nishaɗantarwa. Saboda haka mu wannan farin ciki, wani abin da za mu yi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo Arewa Rediyo, Allah ya ƙara fifita ta. Allah Ubangiji muna roƙonka, Allah ya sa ƙara a sake linkawa wannan ci gaba da suka kawo mana a nan ƙasa. Saboda haka mu alhamdulillah mun gode. Saboda haka muna fata mu ma idan mun gama muna fama neman alfarma akan a tallata mana hajjar mu wanda za mu je mu saida a gurin abokan arzika, mu dinga zuwa ana muna talla, ana muna cin arzikinta. Saboda ba za mu fasa ba. Mu dai ba mu da abin saurari illa irin wannan Arewa Rediyo. Babu dare babu rana, akwai nishaɗantarwa, akwai labarai mai kyau, mai inganci, mai muhimmanci, mai kuma tausayi, mai kyautatawa. Saboda haka mu alhamdulillah, wannan wanda ya yi muna hanyar kawo gidan rediyon nan na Arewa Rediyo, to Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya shi, Allah ya biya shi.